Aro gafaran ku dai, barkanmu da wannan lokaci. Kuna tare da gidan rediyo Garanti mai yaɗa shirye-shirye kan mita 94.7 zangon FM a wannan rana ta Asabar, 4 ga watan Muharram na shekara 1445 bayan hijira. Watan cika ciki kenan, daidai da 21 ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. Matsalar rashin tsaro babban ƙalubale ne da ke addabar ƙasa a wannan ƙarni. A don haka akwai buƙatar taimakawa hukumomin tsaro ta hanyar da ta dace domin kawo ƙarshen matsalar. Ni ne Rabiu Sani Hassan ɗauke da cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta jaddada ƙudurinta na son inganta jin daɗin ma'aikatan da suke aiki a ma'aikatar shari'a domin ƙara musu ƙwarin gwiwa. Babban lauya kuma kwamishinan shari'a na gwamnatin jihar, Barista Haruna Isa Dederi, ne ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da masu ruwa da tsaki a harkokin shari'a a ɗakin taro da ke hukumar. Da cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran hukumar Musbahu Aminu ya kasa ya sanya wa hannu a kuma raba ga manema labarai, ta buƙaci haɗin kan ma'aikatan hukumar gami da zage dantse wajen ganin sun sami sakamako mai kyau ga gwamnati a shari'un da ke gaban kotu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta mai da hankali kacokan wajen samar da tsaro a dukkanin faɗin ƙasar. Ya bayyana hakan ne a yayin bikin yayi jami'an sojin karo, wato soji ko kuma sojoji karo na 45 a kwalejin horas da manyan jami'an sojoji da ke Jaji a jihar Kaduna. Tinubu ya kuma sha alwashin baiwa sojojin ƙasar nan kayan aiki da suke buƙata wajen yaƙi da ta'addanci don kawo ƙarshen matsalar, wato matsalar tsaro da ke addabar ƙasar nan wadda aka kwashe shekaru aru-aru ana fama da ita. Ya kuma wato bayyana jami'an sojin da ake yi, wato ke yi wa ƙasar nan hidima a matsayin rukunin mutane mafiya mahimmanci da ake da su a cikin sama da mutane miliyan 200 a faɗin ƙasar nan. Najeriya na daga cikin ƙasashen da ke fama da matsalar tsaro, musamman a shiyar yammaci na Afirka, inda ta kwashe shekaru da dama tana yaƙi da 'yan ƙungiyar ta da ƙayar baya ta Boko Haram a shiyar arewa maso gabashi, yayin da kuma ake fama da matsalar 'yan bindiga a shiyoyin arewa maso yammaci da kuma tsakiyar ƙasar nan. Tun bayan ayyana ɓullar cutar anthrax a ƙasar nan, hukumomi suka bayyana matakan da suke ɗauka wajen ganin sun shawo kan cutar. Wannan ci ta sanya gwamnatin Najeriya ta aiki da allurar rigakafin cutar kimanin dubu, wato 50,000 zuwa jihar Neja. Rahotanni sun ce, ko kuma dai rahotanni na cewa za a yi wa dabbobi rigakafin cutar ne a yankin karamar hukumar Suleja da ke jihar. A kuma ita ma gwamnatin jihar ta.